Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Farko sunana Abdul Jabbar kamar yadda kuka sani. Yau ina so zan ɗan yi wata magana ne guda ɗaya zuwa biyu kan waɗanda suka ƙi yadda support and resistance yana da matsala. Ina so in dai forex kake yi kuma sunanka forex trader kuma kana claiming cewa ka ɗauki forex a business, kana so ka dinga yi ba wai gambling ba ko caca. Dole sai na gaya ma wannan magana. Maganar da nake so in gaya mana ba wani abu bace sai ka sani duk kuɗin da kake asara a forex, kake zubar da kuɗaɗenka, wato akwai waɗanda kake biya. Waɗansu mutane a gefe suna kwance suna bacci, su kake biya wannan kuɗin naka. Bambancinka da su kawai shi ne su sun fi ka sanin ilimin kasuwa. Kai kuma ka zo ka shiga kasuwa ba ka da ilimi, ba ka san komai ba, kawai ka ga ana yi kai ma sai ka yi. Dole za ka yi ta asarar kuɗi. Akwai wani abu da za ka ga muna yi wa kasuwa sai ka ji mutane suna cewa asiri ko tsubbu. Ni wallahi akwai wanda ya bugo min waya ya ce billahi, ya ce don Allah don Annabi, wani aljani ne da kai yake gaya ma abin da kasuwa za ta yi? Wai aljani ne yake gaya min abin da kasuwa za ta yi. Saboda ya ji cewa ni na ce duk wani robot, wata indicator, wata wacece, duk na ƙaryata su. Ka tsaya ka samu zunzurutun ilimin waɗanda suke hana ka samun kuɗi a kasuwa. Ba kowa ba ne yake hana ka samun kuɗi a kasuwa sai wa? Dealer. Shi kuma dealer me yasa baya barin ka ka samu kuɗi a kasuwa? Saboda shi mai kuɗi ne, bayan shi mai kuɗi ne dama a haka aka yi design ɗin duniya, kawai talakawa su yi zaman su a talakawa, masu kuɗi su yi ta samun kuɗi. Lissafin kawai dai da nake so in gaya mana shi ne mun yi wasu trading guda biyu kwana 3 da suka wuce. Mun yi Bitcoin. Mun yi Bitcoin, na faɗi Bitcoin tun a dala 61,000. Na ce Bitcoin sai ya je dala 65,000 zuwa 66. Mun faɗa kuma abin ya faru. Bayan mun faɗa ya faru, ka je ka duba wayarka yanzu za ka ga Bitcoin ɗin. Muna bidiyon yana nan a cikin YouTube. Ka duba za ka ga yadda muka yi bayanin komai da komai da yadda aka yi Bitcoin ɗin ya je gurin kafin lokacin ya faru. To shi ne bambancin ɗazu lokacin da nake analysis ɗin wannan kuɗin ɗazu. Ina gamawa sai da na yi wannan zanen. A nan gurin na rubuta retail trader buy, a nan ni na rubuta retail buy. Sannan na sa me? Na ce dealer me, ga dealer nan da na rubuta. Na ce dealer me? Sell. Me yasa na gane retail zai yi buying, dealer zai yi selling? Saboda an zo support level 1, 2, 3, 4, 5, 6. An zo support level, buying za su. Kuma me? Sai da dealer ya nuna musu cewa da gaske fa maganar tasu ita ce gaske. Buying ɗin ne daidai. Ga shi sai da ya ajiye musu candle nawa? Sai da ya ajiye musu candle 1, 2, 3, 4, almost 1 hour candle. Kana yin switching ka koma 1 hour za ka ga cewar dealer ya tabbatar da labarin cewar kasuwan nan buying za a ci gaba da yi, ba ga wajen ba. Sai da ya ajiye musu wannan rejected pin bar ɗin, ya gaya musu cewar buying, ku yi buying, kasuwa za a yi buying. To bayan sun gama daddanna buying ɗinsu, mai dealer ya jawo ta ƙasa. Definitely kuma selling ɗin za a ci gaba da yi. Already muna ciki. Wanda suke cikin free group ɗinmu da wanda suke cikin VIP duk suna kallon abin da muke yi. Though na ma ɗan yi wani bidiyo kaɗan a cikin free group na sa a nan a YouTube. Bayan wannan, kafin wannan bidiyon yana ciki. Za a ga abin da nake magana a kai. To abin da ya kawo na yi magana a nan ba wani abu ba ne sai na yi magana ɗazu na ce XX. Na ce me? XXGPY a group ɗin. In ka duba wancan bidiyon za ka ga inda na yi magana da inda na ba da signal ɗin, komai na yi magana a wancan bidiyon, za ka ga shi ma tare na sa su. Ina sa shi na sa wannan. Bari ka ga suna kusa da juna. XX, sorry, ina duba abin da zan yi rubutu. Yawwa, na ce X X X, na ce GPY. A ƙasa na ce me? XXGPY, na ce me? Possible, na ce sell. XXGPY na ce possible sell. Me yasa na ce possible sell? Saboda na tabbatar da retail trader buying suke. Na tabbatar retail buying suke. Gashi na har yanzu kasuwar ta ci gaba da selling ɗinta take yi kuma ci gaba za ta yi. Shi yasa na ce XXGPY ɗin nan, wanda ba san me ake nufi da XX pair ba, Bari in gaya mana, in ka ji an ce XXGPY, ana nufin duk wani kuɗi da zai zo a base currency. Bari na mana karatun sosai don mu gane. XXGPY. Let's go, mu sa ido sosai a nan. USD Japan ta zama X, GPY a gaba, so da haka sell. Sai me? X GBP JPY ta zama X, GPY a gaba, sell. Euro JPY, Euro ya zama X, JPY a gaba, sell. To shine abin da nake nufi. Duk wani abu mai JPY a jiki, kai selling ɗinsa. CAD JPY, XX, CAD ya zama XX, JPY ta zama what? Sell. Hey, let's go. To haka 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 shine abin da ake nufi in kaga an sa XX sell ko kuma XX buy. Shine kawai karatun, ba wani abu ba. Aha, sai abu na gaba da nake so in yi magana a kai, XX ɗin nake so in nuna mana. Bari mu koma 15 minutes ku ga XX ɗin da muka bayar. Wannan mun ce sell, kun ga yana yin sell ɗin ko? GBP JPY sell. Kalli wannan shi ma XX JPY, Euro JPY shi ma gashi yana selling ɗin. Bayan retail sun gama buying ɗin, support an farfasa shi an wuce, support ɗin banza, support ɗin wofi da wani resistance. Ka daina wani damun kanka. UJ XX UG USD Japan XX JPY shi ma muka ce me? Possible sell. Nan ma akwai support, nan akwai support level. Shi ma dealer ya bi ta kanshi ya farfasa shi ya wuce. Dealer ya faffasa shi ya wuce. Kana nan kana ta wani danna buy. Ka ko a UJ Japan ɗin sai da aka baka opportunity, aka nuna maka cewa nan fa gurin buying ne, an daka buy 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 support, sai da gama buying kasuwa ta ma candle 1 2 3 4, kusan 1 hour candle shi ma ta ma confirming buy. In ka koma 1 hour time frame, confirming buy. Bayan ka yi buying ɗin, me ya faru? Gashi nan confirm buy. Bayan an gama wannan bullish engulfing setup. Aha, masu karatun candlestick trading bible da waye da waye da waye da aka ce muku an kan ga bullish engulfing ku yi buying. Ku yi what? Ku yi buying. Me wannan? Na gaya muku ai akwai sauran rina a kaba. Na gaya muku kun ki yadda. Wannan ai candlestick setup wannan, sa ido dan Allah a kalla sosai. AJ ya gano muku ƙarya, ƙarya ce. Wa'annan kyandiran guda biyu, wannan bullish engulfing setup, bullish engulfing setup, ga baby ga mother kuma ya goya shi. So da haka bullish engulfing kuma akan mai support, confirmation buy. What dealer zai ce? What? Buy? To je kai buy din. Dealer ba zai yi buy ba. Dealer zai ce, "Sorry my brother, sell." Let's go. Why dealer sell? Why dealer sell? So da ya san ka kalli wannan confirming din, ka yi buying, my bros, my brother, let's go. So da haka ka nutsu, ka kwantar da hankalinka. Baka yi saka rigima da dealer ba, baka san gidan dealer ba, dealer ba zai zama abokin faɗanka ba. Kawai ka kwantar da hankalinka, ka sa ranka nutsuwa, kai ma ka san ilimin dealer. Ya za ka san ilimin dealer? Kai follow industry ɗin AJFX. Muna koya ilimin dealer, muna koya ilimin wa? Dealer. Za ka je gama kashe kuɗinka, duk malamanka da kai da malamin naka da wa'inda suke koya ma trading ɗin, duk retail traders ne, duk retail traders ne. Ka je ka koyo karatun shirme, ka zo kuma kai ma kana ta loss. Shi kanshi malamin an yi wani loss ɗin sai cewa wallahi market manipulation, market manipulation. To market manipulation ma course ne mai zaman kansa. Market manipulation ɗin da kake magana course ne mai zaman kansa. Idan ka san baka san market manipulation ba, ka zo manipulation ya taɓa ma stop loss a kasuwa. Guys, go and learn, go learn business, learn forex. Stop wasting your money, guys. Stop losing your money a forex. Stop, a daina losing money, a je a yi karatu, a yi karatu irin na wanda suke making ɗin kuɗi a forex. Ka je ka yi irin course ɗin wanda suka hana ka samun kuɗi a forex. AJFX dealer trading style. Muna me? Muna koya trading a forex na dealer trading style. Dealer trading style. So da haka wannan shine shawarar da zan bamu a yau. Allah Ubangiji ya bamu sa'a, Allah ya datar da mu. Bari ko zan iya nuna mana Bitcoin. Ya ma ɗan karyo, ya dawo $63,000 ga shi a nan. So tun a wajen nan muka yi buying ɗin Bitcoin. Kun ga abin da na sa, tun a wajen nan muka yi buying ɗin Bitcoin, muka ce possible buy. Kun ga shi can BTC sai da ya je $67,000. 67 Dama nan ne calling ɗinsa, ka duba YouTube ɗina, na kira shi kafin a je nan wajen. So yanzu gashi na ya dawo $63,000. So maybe Bitcoin ya ci gaba ma da selling. Maybe Bitcoin possible karyewa. Let's go. Bye bye guys at AJFX Dealer Trend.